Ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya wanda ya haɗa mu a wannan khatma mai tarin albarka wadda za a rufe to Sardauna a zagayo, wadda za a rufe wannan tafsiri na wannan shekara ta hijira 1446 daidai da 2025 miladiya. Insha Allah, saboda lokaci ya ja, za mu ba wa malam a karanta ko da aya ɗaya ne a cikin a gurguje, a biyo sauran ajandodin kuma insha Allah. Shugaba ya zo, na faɗin shi ai baka ji bane. Insha Allah, akramakallahu, tafaddal mashkura. Sai dai ban sani wannan ta malam ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna Alhamis 27 ga watan tara watan Ramadana, hijira 1446, wadda ta yi daidai da 27 ga watan huɗu miladiya 2025. Muna cikin sura ta 42, ita ce suratul Shura. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 14, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم إن الذين أوتوا الكتاب من قبلهم لفي شك منه مريب. Yau bi idnillahi ta'ala za mu tashi aya farkon aya ta 15, kuma ana ina ga mu karanta iya wannan aya guda ɗaya domin ita ce cikon bayani na ayoyin da suka gabata. Sai ya zama idan Allah ya kai shekara mai zuwa ana raye, sai a dora daga sabon zance aya ta 16. Ana Allah rama karanta mana aya ta 15 kaɗai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bali zalika fad'u. Allah ya ce saboda wannan addini wanda na gaskiya wanda Allah ta'ala ya shar'anta gare ku, saboda wannan addini da ya gabata wanda a baya mun karanta waccan aya da Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuh, ma'ana mun shar'anta muku daga addini abin da Allah ya yi wasici ya yi umarni ga annabi Nuhu ya jero sauran ulul azmi gaba ɗaya. To sai Allah ya ce bali dalika, ma'ana saboda wancanan, ma'ana wancan addini na gaskiya wanda Allah ta'ala ya shar'anta shi gare ku, ya umarci ku da tsaye da wannan addini, kuma ya umarci ku da cewa kada ku rarraba a cikin addini.
Saboda wannan fadu, Allah ce da annabi ka kira mutane zuwa ga imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ka kirayi mutane zuwa ga tsayawa da tsaida wannan addini. Ma'ana kenan fadu, ka kirayi mutane ya kai annabi Muhammad zuwa ga tsayawa ga kaɗaita Allah ta'ala da biyayya gare shi. Wastaqim, Allah ya ce kuma ka tsaya akan wato kira zuwa ga addini bayan kai ma ka tsaye da addinin ka ba umirta kamar yadda aka umarce. Domin shi mai da'awa idan ya zama da shi kuma a ɗabi'unsa, a halayyarsa bai zamo ya yi aiki da abin da yake kira zuwa gare shi ba, to a nan kiran nasa ba zai yi tasiri a gurin waɗanda yake kira zuwa ga wannan addini. Shi sa sai Allah ya ce wastaqim, kai ma ka tsaya akan hanyar Allah kama umirta, kamar yadda aka umarce ka. Kaga shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an umarce shi ya zama abin misali. Wannan shine muhimmin ma'ana, ka zama kai abin misali, sa'an nan sannan ka kira mutane sai ka tasiri. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithli, kada ka hana ɗabi'a amma kuma kai a kana yi. Idan ka hana a ga ka musguna, idan ka yi umarni a ga kana aikatawa, wanda sai yi tasiri. Shi sanya wani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulli fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayra. Ya manzon Allah, faɗa min wata magana a musulunci wadda ba zan tambayi wani ba in ba kai ba. Sai manzon Allah ya ce qul, ka ce amantu billahi, na ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, sannan ka tsaya akan hanyar. Shi yasa nan ma Allah ya ce fastaqim wastaqim kama umirta, tsaya kamar yadda aka umarce ka, wala tattabi ahwa, kada ka kuskura ka bi soye-soyen zuciyar waɗannan kafirai. Ma'ana kada ka karkata zuwa ga abin da suke ƙoƙarin neman ka karkata zuwa gare shi na soye-soyen zuciyarsu, saboda bin son zuciyarsu ba inda zai kai ka sai zuwa ga wuta. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Allah ce idan har ka bi soye-soyen zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na ilimi daga Allah, to ba ka da kuma wani ubangida wanda zai jibinci lamarinka, haka nan ba kuma ka da wani mai taimako wanda zai kawo maka ɗauki ko ma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wala tattabi ahwa'ahum, kada ka kuskura ka bi wato son zuciyarsu. Wa qul, Allah ya ce ka ce kuma amantu bima anzala Allah min kitab, ce na ba da gaskiya, na yi imani da dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na littattafansa. Ma'ana duk littattafan da suka gabata da Allah ya saukar da wanda aka saukar mun gaba ɗaya na yi imani, na yarda da su. Wannan shi ne dama fasarin imani. Ka yi imani da Allah yana daga sharuɗan imani. Umarce li a'dila bainakum, domin in yi adalci tsakanin, ma'ana wurin hukunci, kada in zalunci wannan mai haƙƙi in ba shi haƙƙinsa, mara haƙƙi in tabbatar masa da cewa ba shi da haƙƙi. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine Ubangijinmu kuma Ubangijinku, ma'ana shine makagina makagin, shi ya samar da mu daga babu, kuma shi ke tafiyar da dukkanin lamuran, shi zai kashe mu kamar yadda ya raya mu, shi yake azurta mu, kuma shi ne zai iya talauta mu. Tafiyar da lamuran mu baki ɗaya a hannunsa yake. Lana a'malu, sakamakon ayyukanmu sun tabbata gare mu, wa lakum a'malukum, kuma ayyukanku sun tabbata gare ku. Kowa za a sakanta masa ne gwargwadon abin da ya aikata. La hujjata Babu wata jayayya tsakaninmu da ku. Ba za mu tsaya muna jayayya da ku ba, saboda hujja ta bayyana ƙarara cewa mu ne akan gaskiya, wannan addini da Allah ya saukar shi ne gaskiya. Saboda haka babu zancen ma'ana a yi jayayya tsakaninmu da ku, ba don komai ba saboda wato hujja ta bayyana a tsakaninmu. Allahu yajma'u bainana, Allah ta'ala shine zai tattara tsakaninmu ya haɗa mu guri guda a ranar alkiyama domin ya yi hukunci tsakaninmu. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqq wa huwa al-fattahul alim. Haka Allah ya ce, ce musu Ubangiji zai tattara tsakaninmu, sa'an nan kuma zai yi hukunci tsakaninmu, wato hukunci na gaskiya. Shi sa yake cewa Allahu yajma'u bainana wa bainakum, Allah shine zai tattara tsakaninmu da ku baki ɗaya domin yayi hukunci tsakaninmu. Ma'ana kenan Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir, kuma makoma gaba ɗaya zuwa gare shi take. Wannan aya ta dunkulo wasu muhimman abubuwa wanda Allah ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiyaye su. Na ɗaya ya ce da'awa zuwa ga addinin Allah, falidhalika fad'u. Na biyu, ya tsaya shi ma gwargwadon matsayin da Allah ya tsaye da shi, kar ya bauɗe daga tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi a kai. Wastaqim kama umirta. Abu na uku, ya guji bin son zuciya, wala tattabi ahwa'ahu. Na huɗu, ƙara jaddada imani, wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Na biyar, yin adalci tsakanin mutane, wa umirtu li a'dila bainakum. Sa'annan kuma abu na shida shine tabbatar da cewa su da suke kore Allah, da suke ganin ba shi ya halicce su ba, a ƙara jaddada musu Allah dai shine ya halicce su kamar yadda ya halicce mu, kuma babu mai Musa cewa Allah ne ya yi shi. Sa'annan abu na bakwai shine kowa sakamakon abin da ya aikata shi zai gani. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Sannan abu na takwas, babu jayayya tsakaninmu da waɗanda ke fito na fito da dokar Allah, domin hujja ta bayyana ƙarara masu bin Allah ta'ala su ne akan gaskiya. Don me yasa za a zauna a dinga ɓata lokaci? Sai abu na tara, Allah ta'ala zai haɗa mutane kowa ya yi imani. Akwai ranar da za a haɗa masu gaskiya da marasa gaskiya a wuri guda, sa'an nan a yi hukunci, masu gaskiya su tafi zuwa ga rahama, marasa gaskiya kuma Allah ya kai su zuwa ga azaba, Allah ya kiyashe mu. Sannan abu na tara, makomar ƙarshe dai idan duk an gama waɗannan abubuwa zuwa ga Allah za a koma. Bana ƙarshen dai lamari zuwa ga Allah. Shi sa in ka kiyaye waɗannan abubuwa, in ka koma zuwa ga Allah, makoma ta zama mai kyau. Idan baka kiyaye waɗannan al'amura ba, in ka koma ga Allah, makoma ba za ta zama mai kyau ba. Wal iyazu billah, wallahu a'lam. Ya isa. Ina da jawabi ne ko ina da jawabi ne ko da jawabi? Eh, ina da sabon ina da jawabi.
To, akramakumullahu, Allah ya saka da alkhairi. Tafsiri kenan muka saurara na aya ta 15 daga cikin suratu Shura. Allah ya sa mu ji abin da yake na umarni mu aikata, na hannuwa kuma Allah ya ba mu ikon hannuwa. A daidai lokacin da malam yake gabatar da tafsiri, manya-manyan baƙinmu suna ta shigowa. A na ga shugaban Tofa, ko da yake shi muna nan tare da shi tun an ce tun safe ma yana nan ko tun hantsi. Muna maka barka da zuwa shugaba, da sauran manya-manyan baƙi da suka zo a wannan wuri, kowa da kowa muna masa marhaban lale. Saboda yanayi na lokaci da rashin farawa saboda uzurori da aka ci karo da su, za mu tafi a gurguje da umarnin mataimakin shugaba insha Allahu. Za mu nemi babban malaminmu a Sheikh Imam Ali Aliyu mu ba shi minti 2 ya ɗan yi jawabi a taƙaice, ba za a tsawaita ba saboda lokaci ya riga ya ja. Akaramakallahu, tafaddal mashkuran ma'jura.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki bayan sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada an ce zan ce lokaci ko karan kaza. Muna ƙara jar godiya ma Allah subhanahu wataala ya kamu ƙarshen wannan karatu a wannan wata mai albarka na Ramadana. Ba wani abu za mu yi bayani dogo ba, illa dai mu gode wa shi malam Sautu Sunna da wannan ƙoƙari da yi na wajen kula da wannan karatu na yamma da ake da kuma dare. Na tabbata ba ƙaramin aiki ba ne. Fata dai shine cewar mu da ake karantarwa, Allah ba mu ikon yin amfani da abin da aka karanta, musamman a tabbata bana an mana bayanai musamman abin da ya shafi aƙida da aka ce a jaddada a kai, kuma na saurari karatuka da yawa an jaddada din a kai. Muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da abin da karanta da mu. Kuma kullum ina jaddadawa, wato muna buƙatar tashi ƙwarai da gaske wajen ƙoƙarin neman ilimi. Gaskiya Ahlus sunna da suna da ƙoƙarin neman ilimi, amma yanzu gaskiya wato ne muke mu kwanta dama, kuma karatun nan shine fa'ida. Allah ya ji kan Sheikh Mahmud Gumi, abin da ke cewa kullum karatun hadisi da aiki da shi ne zama lafiya ga musulmi. Kuma ya ce ku je ku nemi ilimi. To rashin ilimi yasa kullum za mu ga cewar ake kawo mana abubuwa shiboyi daban-daban, kuma ke kawo mu dawo mai tafiya akai. Amma idan mutum yana karatu na haƙiƙa, ya san tarihin annabi, suna san tarihin sa, ba mafi yawancin abubuwa ba za a zo a kifa masa kwando ana jin sa haka ba. To daga muna fata wannan sunna ta izala da aka sani, wato dagewa da karatu da aiki da karatu din shine tserar da mu. In ba shi muka yi ba to wallahi mu kan muna gani muna ji muna gani igiyar ruwa za ta fi da mu, kuma ba daidai ba ne. Saboda haka wajibi ne mu tashi tsaye mu karatu. Kuma muna addu'a shugabanmu, jagoranmu, Farfesa Abdullahi Salihu Usman Pakistan, Allah ya kare mana shi. Wannan nauyi da Allah ya dora masa, ya dora mana mu da shi baki ɗaya, Allah ya ba shi ikon saukewa. Dukkan wata matsala da ke ciki Allah ya kawar da ita, dukkanin alkhairai Allah ya tabbatar da su, kuma Allah ya ba shi ikon sauke wannan nauyi. Wajibi ne mu ci gaba da masa addu'a ba dare ba rana, domin nasarar nasarar mu ce, nasarar addini ce, nasarar malamai ce a wannan faɗin ƙasa ta Najeriya baki ɗaya. Muna fata Allah masa jagora. Shi kuma malam wannan nauyi da ya ɗauka yake gudanar da wannan karatu, shi ma Allah ya saka masa alkhairi. A wannan ƙungiya tamu Allah ya mata albarka. Wannan masallaci nan kullum na zo nakan yi bayani akai. Kun gan shi da kuɗi, kowane masallaci an samu an ci gaba, an samu canji. To muna fata nan baɗi mai zuwa insha Allah wannan sura ta wannan masallaci ba haka take ba. Da an rufe kofofi ga fitila nan kamar rana, ko muna shan AC muna shan karatu wajen Malam Isakar insha Allah.
Ma zalika muna fata Allah ya kama na wannan mu ma masallaci mai ci gaba, a yi canza masa structure, a canza masa gini, a yi masa komai da komai, ma mu riƙa jin muna kamar muna masallacin Madina. Allah ya kawo wannan yanayi insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Imam Ali Abubakar, shugaban kwamitin ɗaba'i da wallafa na wannan ƙungiya ta jiha, da wannan jawabi nasa wanda yake gamamme. Na so in yi tuya in manta da albasa. Muna tare da daraktan agaji na wannan ƙungiya, Malam Lawan Tudun Wada, Malam Lawan Mukhtar, muna maka barka da zuwa. Kai tsaye insha Allah ba tare da jan lokaci ba, zan nemi uba kuma wanda duk inda ake irin wannan harkoki na addini zaka gan shi. Allah shine shaida, la nuzakki ala Allahi ahada, amma dai Baba Lawan duk wanda yake wannan yanki namu ya san mutum ne mai ƙoƙari akan wannan harkoki na addini. In ka gayyace shi kaga bai zo ba, to gaskiya abin ya girmama. Yana daga cikin tsarin sama, yana da wasu wakilai, idan ba zai zo ba ko idan wurin yayi yawa sai su raba shi, kai wani je ka wuri kaza, ni kuma zan je wuri kaza. Wani lokacin ma in ya gama da wani wurin sai ya zo su ƙara haɗuwa, duk dai don a haɗu a cikin alkhairin. Da haka Baba Lawan, za mu baka minti ɗaya, ba mu sani ba ko akwai wani jawabi a wannan taro mai tarin albarka, matsayin ku na iyayen ƙasa kuma jagorori na al'umma, ba mu sani ba ko akwai saƙo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ubangijin Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe alkiyama. Allah ya sa duk taron da nake ganin nan ba ɗan wuta. Allah ya sa dukkan 'yan aljanna ne, alfarman ya Rasulillahi. A gurguje ina son amfani da wannan dama mu yi wa malaman nan namu godiya ƙwarai da gaske da suka jajirce wannan wata mai albarka da addu'o'i da gudunmuwa da rashin bacci don biyan bukatunmu da kuma zaman lafiyan ƙasanmu. Allah saka musu da alheri. A gurguje haƙuri za a yi, in dai na zo gurin taro ya shafi addinin musulunci, na ga yara ƙanana matasa masu tasowa, mukan so mu sa musu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatansu. So don Allah yara ƙanana masu ƙananan shekaru, tambaya ɗaya zan yi wadda zai amfane mu, amma na fi son yaro ƙarami mai ƙaramin shekaru ya ansa wannan tambayar, saboda in ya ansa zan ba shi ₦30. Dama dai kowa ya san kyauta na ₦10 ne, to amma yanzu tun da watan azumi ne shi yasa na ƙara 20. In ya ansa wannan tambaya zan ba shi ₦30, kuma lakadan ba ajalan ba. So matasa suna ji na, wani abu ne mai mahimmanci a rayuwa, yana da mahimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya amfani da shi zai yi kyakkyawar rayuwa, bayan ya mutu zai ga ya Rasulullahi. Allah sa muna da rabo. To shi wannan abu mai muhimmanci a rayuwa wani irin abu ne? To zo ka gaya mana. Duk wanda ya yi shi a rayuwa zai yi kyakkyawar rayuwa, bayan ya mutu zai ga ya Rasulullahi. Wani irin abu ne? Zagayo. In dai za ka yi shi a rayuwa to za ka yi kyakkyawar rayuwa, ko za ka ga ya Rasulullahi bayan ka mutu. Allah sa muna da rabo. Wani rabu ne?
Alƙur'ani.
Ba shi ba ne. In dai za ka yi shi a rayuwa za ka ga manzon Allah.
Za ka yi kuma kyakkyawar rayuwa. To bismillah. Na fi son ƙaramin yaro. To, wani irin abu ne?
Lokaci.
Ba shi ba ne. Na fi son ƙaramin yaro. To bismillah. Wannan abu wani irin abu ne?
Biyayya ga iyaye.
Biyayya ga iyaye ba shi ba ne. To bismillah. Lokaci ya ja. Wani irin abu ne wannan?
Haƙuri.
Ba shi ba ne. In dai za ka yi shi a rayuwa, za ka yi kyakkyawar rayuwa, bayan ka mutu za ka ga ya Rasulullahi. Wani irin abu ne?
Zumunci.
Ba shi ba ne. To, wani irin abu ne?
Riƙon gaskiya da amana.
Rikon gaskiya da amana. Ana gafata malam, saboda lokaci ya ja, sai mu ko dai mu ci gaba, in ba mu san sai mu gyara masa tashi. Ana gafata malam. To bismillah. Zo, wani irin abu ne? In dai za ka yi rayuwa shi kenan. Wani irin abu ne?
Tsoron Allah.
Me ya faɗa? To an san kenan. In dai za ka ji tsoron Allah, rayuwanka za ta yi kyau. Kuma in ka mutu za ka ga Rasulullahi. Shi yasa wannan ansa shine tsoron Allah. So gata malam, ga ₦30 da ni alkawali ka bashi.
Ana gafata malam ya tabbatar da amsa ta yi. To DPO ya ce ya ƙara.
Duk wanda zai ji tsoron Allah to zai yi kyakkyawar rayuwa. In dai zai yi tsoron Allah, zai yi kyakkyawar rayuwa. To alfarman wannan wata mai sarki, Allah ka ba mu dama mu ji tsoronka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sardaunan Gama, Sardaunan Alƙur'ani, Alhaji Babalawan Halilu Gama kenan, Allah ya saka da alkhairi. A kai tsaye ba zan ja lokaci ba, zan kirawo mai girma DPO Gwagwarwa. Ka san duk inda aka ce lamari na gudana, dole tsaro yana da muhimmanci. Ko Ƙur'ani ya yi mana magana akan tsaro a wurare daban-daban. Da haka shi ma cikin minti 1 zuwa 2 za mu ba mai girma DPO dama mu ji jawabi, musamman a wannan yanayi da muke ciki. Jama'a, a ji tsoron Allah, a saurara, muna masallaci ne, a saurara. Saboda haka a saurara da Allah dan a ji me za a faɗa cikin minti 2 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A matsayina na Divisional Police Officer na Gwagwarwa Division, a wannan tafiya ta Jibwis, babu abin da za mu ce mata sai Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Ba wai don komi ba, saboda mun kawo kukanmu ta share mana. Kukanmu dai shine a zauna lafiya. A lokacin da azumi ya ƙurato, akwai tsorace-tsorace da fargaba da jama'a suka yi ta zuwa suna kai mana kuka. A ƙarshe muka ga babu waɗanda suka fi kusa da mu kuma suka fi kusa da jama'a, su ne malamai. Muka jawo su da masu unguwanni, muka nemi haɗin kansu da gudunmuwarsu su faɗa wa mutane waɗannan abubuwa da ake fargaba kamar na knockout da tashe, wanda ya zama al'ada ce da ana yin ta mai fa'ida, amma yanzu ta haramta. Za ka fito da niyya, kyakkyawan niyya, a ƙarshe za ta ƙare da sace-sace da fashe-fashe da wasu abubuwa dai marasa daɗi. To alhamdulillah, sakamakon sako da limamai da muka yi, alhamdulillah an yi azumi lafiya, an gama lafiya. Ba mu samu ƙorafe-ƙorafe daga mutanen unguwa kan cewa an hana su sallah ko an hana su walwalarsu ta cikin dare a wannan yanayi ba. To abin da za mu yi cewa wannan tafiya, Ubangiji Allah ya zama yana tare da ita, Allah kar ya batta, Allah ya zama gatanta, albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗa namu da muka samu aka ba shi shugabanci, kullum addu'a da nake yi, nake roƙon mutane su masa addu'a, Allah ya sa ya zama zakaran gwajin dafa, ya zama babu wanda ya taɓa wani abu a Wannan harka ta aikin hajji kamansa. Roƙon da nake mu ma gaba ɗaya mu ci gaba da masa addu'a. Idan ya samu nasara, kamar yadda malami na baya ya faɗa, wallahi nasarar mu ce. Malam Bahaushe ya ce da arziki a garin wasu gara a garinku, a garinku ma a gidanku. To mu yanzu a ɗakin mu, ɗakin mahaifiyar mu yake. Saboda haka mu taya shi addu'a, Ubangiji Allah ya zama gatansa, albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Addu'o'in duk da malamai suka yi, Allah ya tabbatar mana da su, albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma DPO Gwagwarwa, Allah ya saka da alkhairi da wannan jawabi na ƙarfafa gwiwa dangane da wato ainihin harkar tsaro. Dama na faɗa na ce za mu samu fa'ida. To kaga akalla yanzu an yaba wa ƙoƙarin da al'umma suke, kaga sai mu sake dagewa wajen haifar da zaman lafiya cikin al'umma. Allah ya saka da alkhairi. Shugaba, saboda yanayin lokaci ga malamanmu da yawa, kuma lokaci ya riga ya ja, kuma wallahi kowanne muka kira za mu so mu ji daga bakinsa. Sannan akwai waɗanda suke da nisa da kuma uzurori. So da da umarninka insha Allahu a kai tsaye zan miƙa abin magana ga shi shugaba na ɗaya, mataimakin shugaba na ɗaya na wannan ƙungiya, Sheikh Malam Muhammad Ahmad Usman Bichi, ga kuma mataimakinsa a kusa da shi, ko da ke Malam Ali Aliyu ne a tsakaninsu, shi ma dai muna tare da shi a wannan wuri insha Allah. So da haka yanzu jawabin da za mu saurara jawabi ne na wato ainihin shugaban wannan ƙungiya ta jiha, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa na ɗaya, Malam Falyatafaddal mashkuran ma'jura insha Allah.
الحمد لله، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأزواجه وذريته ومن اهتدى واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko ina maraba da duk waɗanda Allah ya sa suka zo suka halarci wannan majalisi mai tarin albarka. Na biyu kuma ina addu'a ga shi wanda ya riƙe wannan majalisi tun daga farkon azumin nan har zuwa yanzu. Allah ya masa sakaya da alkhairi, su ma Allah ya taya su ainihin riƙon duk abin da suke riƙewa. Allah ta'ala ya yi da nufi. A gaskiya watan kamar yadda na taɓa ziyartar nan, na yi wasu maganganu dangane da wannan wuri. Wannan wuri majalisi ne wanda dole muna alfahari da shi. Duk inda muke a jihar Kano dole mu yi alfahari da shi. Saboda haka ya kamata mu sa tunaninmu a kansa. Ubangiji Allah ta'ala ya kammama shi, ya tabbatar da shi, duk wasu barazane-barazane da yake taso masa Allah ta'ala ya kau da wannan. Kuma ba sai na tafi dogon tarihi ba, abin da wasu mutane suka sani da yawa a nan, cewa wannan majalisi da yadda ya kahu da sauransu da irin tarihin da ya zo, dole ya kamata mu wanda ake kira wata ahli sunna dole mu mutunta shi. Ba ma kawai yan izala ka duk wani ahli sunna da yake Kano da yana alfahari da nan. Sai dai daga baya in ya samu wani waje ya je ya tsare can da sauransu, babu laifi. Duka abin da muke buƙata kowa ya tsaya ya yi wa musulunci aiki, ya zamo ainihin wakilin wanda zai tsare addinin Allah da sunan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zan yi wata magana da musamman saboda na ga DPO. Wannan uniform da malam ya sa, wannan uniform ne mai albarka a Najeriya. Babu shakka na san ko da ban yi tambaya ba, zai wahala a ce DPO inda ya taba zama DPO da inda yake zaune yanzu, kila an kamo masu irin wannan uniform. Saboda haka dole muna alfahari da shi, kuma muna kiransu su jami'an tsaro. Allah shaida ne, mun yi bakin ƙoƙarinmu. Akwai Muhammadu Sani ɗan zabuwa na nan, akwai yara da suka tafi SA da yawa waɗanda suke da wannan uniform a yanzu. Ba abin da ya sa muka yi wannan saboda mun samu ɗan garinmu kuma yana sauraron mu, kuma sun je da yawa. Nan akwai waɗanda na sa su da yawa sun rubuta, amma Allah ne bai ƙaddara su tafin ba. Kuma wani abu aka samu canji a lokacin wanda aka ce kowa ya tafi command ɗin da yake state ɗinsa.
To wasu sun je, kun san yadda abubuwan suke, amma wasu sun je yanzu a hakan, yanzu a haka da yawa a wannan majalisai suna na SS ne kuma suna zuwa da wannan uniform jihohi da yawa. Don haka DPO da kwamishina da sauransu, muna gaya muku cewa wannan uniform ya kamata ku taimaka ku sa su a cikinku da yawa, domin wallahi suna da amfani, aƙalla dai suna da amana. Duk shekarun da aka yi ana aikin haji da sauransu, duk inda za a kamo wani mai son zuciya ba za ka samu da mai irin wannan uniform ba. Duk inda za ka gani ciki da waje da kowace iri, saboda tarbiyyar da aka yi musu da irin tsarin da aka ɗora su akan kowa zai shiga saboda ya taimaka ma addini. Don haka ya kamata a samu ana tada su, ana tura su, musamman su kuma nasiha da zai yi musu, kada mutum ya zauna kullum yana sa uniform. Kun ga malam yanzu ya sa wannan uniform, amma duk da haka saboda ko ku ba ku san ka'ida abun ba, me yasa za ku bar shi shi baya da ran bayan shi general ne akan ku? Misali, ni na zauna gidan soja, na san me ake akan harkar uniform. Ya kamata kuma malam in za su sa ku, ni in sun bani bana sawa, to zan ce ba yadda zan yi in sa, ina kurtu ku kuna abin, bana sawa, zan ce ban sawa. Shi ma dokta na farfesa na sha gaya masa, in dai ba za su sa ran ba ka daina sawa, ba dalili. Saboda a ƙa'ida dole wanda yake babba a san babba ne, ko ba gaskiya ba? Saboda haka tsakani da Allah, wannan masu wannan uniform, jami'an tsaro ya kamata su kula. Da yawa da yawa da yawa za ka ga masu uniform, hatta masu harka addini ana kama su da son zuciya can. Ba alfahari muke ba, muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu albarka, kuma su ƙara riƙe amana. Kuna gani bara wani yaro ɗan Katsina, wata mace ta zo airport, ta zo da kuɗaɗe da dala da euro da sterling fa da gasunan dai manya-manyan kuɗi na duniya a cike da jaka, miliyoyi ne da yawa. Yaron na ya ɗauki jaka ya je aje, ɗan agaji ne, ya yi ta tsare wannan kuɗin har aka zo aka sami kuɗin da matar ta zo ta yi faɗa ta kaza kaza kaza, ta ɗibo wajen 200 da wani ta bashi, ya ce a'a, shi ya yi don Allah ne. Kuna gani yadda Allah ya saka masa. Da aka gabatar da shi a Bauchi, shugaba Malam Balalau ya ce abinda za mu fara yi ma duk kujerar Makka da ta fara zuwa wajenmu ta alhurma, kai za mu ba da shi muka yi aikin haji bara. Kuma bana an sake bashi mota a Bauchi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, kuma Allah zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. Don haka mu riƙe amana, mu san mu musulmi ne, mu tsaya akan addini mu, mu yi iyaka abin da za mu iya, Allah zai taimake mu. Malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ma albarka, Allah ya ƙara ma zuriyarka albarka. Saboda haka da sauran duka malamai, ga ainihin Malam Ahmad Mai Kurna, muna roƙon Allah ta'ala ya sa musu albarka, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Shi shugabanmu wanda yake riƙe da wannan matsayi, wadda Allah ya sa, Allah ya tsare shi, Allah ya riƙa masa, Allah ya sa ya gama lafiya, kuma Allah ya dawo mun da shi lafiya lau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mataimakin shugaba na ɗaya kenan da wannan jawabi nasa, Allah ya saka da alkhairi. A kai tsaye a gurguje, kusan mun taho ƙarshe, in Allah ya da zan kirawo shugaban wato kwamitin tafsiri na wannan ƙungiya na jiha, wanda wannan tafsirin yana gudana ne ƙarƙashin wato gudanarwar wannan kwamiti mai albarka, dan uwa Malam Muhammad Kabir Ibrahim, a dan ya zo ya yi mana jawabi a taƙaice, mu ji akwai nasarori a bana in aka yi la'akari da bara, ko kuma akwai matsaloli, waɗanne irin matsaloli ne, in wanda suka shafi al'umma su ji ne, ba wanda ya shafi shi kwamiti ya gyara ba ne. Domin akwai duk lokacin da ɗan adam yake aiki, za ka riƙa samun shawarwari da gyare-gyare, waɗansu na cikin gida ne ma, wasu ba ma su san menene matsalar ba. Mu kwamiti mun sani, in Allah ya da za a yi gyara. To amma wataƙila a matsayinsa na shugaba ya ci karo da waɗansu matsaloli wanda yake ganin ya kamata al'umma su sa hannu a ciki, ko kuma nasara yau al'umma addu'a da kuma fatan alkhairi, domin hal jaza'ul ihsan Ila al-Ihsan. Malam Muhammad Kabir, tafaddal mashkuran ma'jura. Minti 2.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su kara tabbata ga Allah ɗaya ɗayan sarki, mai kowa mai komai, mai hukunta abin da ya so ya gudanar da shi a lokacin da ya so. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakonsa da shiryarsa. Ya Allah ka shirya da mu. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa masu albarka da sahabbansa masu girma da dukkan wanda suka bi su da kyau da kyautatawa. Allah ya ƙara mana ƙaunarsu da gina ibada bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kare mu daga haɗarin saba koyarwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, a taƙaice zan ambata nasarori. Idan da matsaloli da wannan kwamiti namu na tafsiri ya fuskanta, to alhamdulillah za mu gabatar da shi ne ga shugabanci na wannan ƙungiya mai albarka don a warware. Alhamdulillah, a wannan shekara cikin taimakon Allah mun samu nasara wacce take gagaruma, musamman ta yadda muka samu nasarar shirya ƙarƙashin jagoranci na shi Profesa Malam Abdullahi Salih Pakistan da shauran 'yan uwansa wa masu taimaka masa, aka cinwa samar da yin samina kamar yadda aka samu. Kuma cikin taimakon Allah, ƙalubale da muke fuskanta na ina za mu samo kuɗi da yaya za mu yi, ba wannan shekara alhamdulillah ba wata matsala da muka fuskanta a wannan fage ɗin. Allah isaka wa duk wanda yake ba da gudunmawa, musamman shugaba ya bugi kirjinsa ya kuma share wa wannan kwamiti hawaye na duk abin da za a gabatar. An samu nasara na hirya samina a Mariri, wanda yake dukkan lokacin government kusan 41 sun yi attenda cikin 42 ko a cikin 44, alhamdulillah. Sannan an samu nasara na bayan yin bita na zuwa a buɗe wannan tafsiri, kuma a yi posting ɗin malamai zuwa lungu da saƙo na wannan katafariyar jiha tamu har ma da wajen jiha ɗin. Alhamdulillah, duk kuma inda muka bibiya ba mu samu wani gu da aka samu matsala da aka koka na cewa kowanne aka tura ɗin ya haifar da matsala cikin gabatarwa ba. Ko ina alhamdulillah ana godiya ga Allah da kuma murna da jin daɗi. Wanda daga cikin irin manyan mutanen da aka tura ga Imamu Hamza iya bayi har ya dawo ma cikin nasara, kuma alhamdulillah daga hai a sama alhamdulillah ya shayar abubuwa mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi da shauran malamai. Sannan mun samu nasara na kai ziyara duk daga yanayin rana da yanayin waye, amma dai mun ziyarci mataimakin shugaba kuma makaddashi na shugaba Malam Bici, alhamdulillah mun kai ma ziyara. Haka ne shugaban kwamitin wallafa Malam Ala Aliyu Imam, shi ma mun kai ma ziyara. Haka nan babanmu dattijo Dr. Muhammad Gali Musa, shi a abin da aka sa mana na jadawal ma baya ciki, amma dai saboda dattaka mun kai masa ziyara. Haka nan Dr. Abdul Muttalib shi ma ikira mun kai ziyara. Haka nan mun kai gurin shi Malam Sunusi can inda aka yi samina, shi ma dai shugabanci ya sanya mana mu kai masa ziyara da sauran gurare da muka samu. Ko a je sai da na je wani majalisi din wanda yake yan uwa da yawa, na ji fuskar wasu fuskoki da na ga a matsayin yadda suke ba da gudunmawa a wannan tafiya, amma ba mu samu kai musu ziyara ba. To amma dai wannan gazawa ce irin ta ɗan adam, ba wai matsaloli ne ya hana mu kai musu ziyara ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi da yake ba da gudunmawa a wannan da'awa ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kowanne irin gudunmawa wanda za a samu nasara, ba sai na yi kamu dalla dalla ba. Shi kuma malamin mu da ya tsaya ya hau wannan kujera ta malamin mu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka, da duk 'yan social media mu da suka ba da gudunmawa kamar malam yana na haka sukan ga kai kawo, muna roƙon Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Sannan wayannan dattijai namu, iyayen mu, malaman mu, ne musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara musu jajircewa wajen yi mana taujihi da irshadi zuwa abin da za mu sami yardar Allah. Da wannan kalmomi nake fatan Allah ya sanya mu cikin bayinsa da yake yantawa a cikin wannan wata, Allah kuma ya kuma nuna mana wasu hekaru, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya zama da cewa mun kuma halittar Ramadana masu yawa har lokacin da za mu koma ga Allah subhanahu wataala, ya sa mu koma gare shi muna cikin masu aminci da samun rahamarsa da jin kansa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jawabin shugaban kwamitin tafsiri kenan na wannan jiha, Malam Muhammad Kabir Ibrahim Oran, wanda mun ji an samu nasarori ƙwarai da gaske, kuma insha Allah muna fatan nasarorin za su ci gaba da ninninkuwa matsawar wato ainihin muna da rai insha Allah. Abu na kusa da ƙarshe, in Allah yarda zan kirawo shugaban kwamitin wannan masallaci waɗanda wannan tafsiri ke gudana a ƙarƙashin wannan masallaci, Duk da cewa wannan masallacin headquarter ce ta wannan ƙungiya ta jiha, to amma ita shi shugabancin jiha ya yi shugabanci na kwamitin masallaci don ya rage wa kansa ɗawainiya. Maimakon komai a ce sai an koma wajen shugaba na ƙololuwa an ce ya za a yi da Tudun Murtala, ya Tudun Murtala kaza, sai ya samar da ƙaramin shugabanci don ya zama yana kula da duk harkokin da suka shafi masallaci. Zan kirawo Alhaji Salisu Yahaya Bagobiri don mu ji a jawabin godiya a taƙaice, sai kuma ainihin mu saurari ɗaya daga cikin malamanmu wanda zai rufe mana insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya da ya nuna mana wannan rana wadda yau ake rufe wannan tafsiri. Kusan kwana 28 kenan aka ɗauka ana yi. Manyan baƙi, ina yi muku maraba da zuwa da aka amsa wannan gayyata tamu. Yanda kowa ya zo wannan guri, muna addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya. Godiya ta musamman ga babanmu Profesa Abdullahi Saleh Usman Pakistan, wanda shine ya asasa wannan karatu, kuma cikin ikon Allah, Allah ya kaddara yanzu dai baya nan, amma dai wannan karatu ana yi, kuma mun san duk kamar yadda malamai suka gaya mana, duk wanda ya asasa wani abu na alkhairi to Allah zai ba shi ladan wannan abun ko da baya nan. Babban malaminmu da ya dage ba dare ba rana ya gabatar da wannan karatu, malam ba abin da za mu ce masa sai Allah ya saka da alkhairi, domin malam ba abin da bai yi mana ba. Kullum muna gani kamar yadda muke yin azumin nan, muke ji a jikinmu ana yin tafsir muna kwanciya, shi kuma malam yana bincike. Malam yana duk wata aya da zai fassara sai ya yi bincike domin ya zo mana da abubuwan da za mu fahimta. Wanda kamar yadda na faɗa, yadda muke ji da ƙishirwa da yunwa haka yake ji, amma kuma saboda wannan ɗawainiya da nauyi da Allah ya ɗora masa, yake ƙoƙarin ya ga ya bayar da abin da ya kamata ya bayar. Babu abin da za mu ce maka malam, Allah ya saka da alkhairi. A babban jami'in tsaro da yake wannan guri, tun ranar da za a buɗe tafsir yake aiko jami'ai a kula da tsaron wannan guri, kuma kamar yadda ya bayani, tun da aka fara abubuwan nan lafiya tsakanin sallolin tarawih da tahajjudi da ake yi, ba wani abu da aka samu na barazana ko bacin rai. Muna godiya, Allah ya saka masa da.